Amin. Yace tambaya ta ita ce, ina makomar yin nafila ga matafiyi? Na gode. Wannan matsalar za ta zo a cikin babin, amma a taƙaice shine cewar akwai nafilfili da ya tabbata Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yin su a cikin tafiya, akwai kuma wanda ya tabbata baya yin su. Amma wuturi, shafa'i da wuturi da sallar dare ya kasance yana yi a halin tafiya, yana haye da abin hawansa. Saboda haka wani ya nuna kan cewa a cikin halin tafiya ita wannan nafila za a yi ta. Haka zalika rak'atayil fajr ya yi ta a halin tafiya, bar rama ta ma yayi, domin ya yi bacci, sun yi bacci har sai da rana ta fito sannan suka tashi. Da suka tashi sai da suka yi raka'atayil fajr sannan suka yi sallah asuba, kuma lokacin din ramuwa ne. Saboda kun ga raka'atayil fajr ma ana yi. Haka zalika Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi sallar walaha lokacin da ya je Makka, lokacin da aka yi fathu Makka. Yana masaukinsa ya yi wanka, Nana Fatima ta riƙe mayafi ta lulluɓe shi, ya yi wanka, sannan ya fito sallallahu alaihi wasallam ya yi sallar nafila raka'a 8. Hadisin Ummu Hani, sannan Ummu Hani ta yi masa tambayar da ta yi masa, ya ba ta amsa. Saboda haka sallar walaha ma ita ma ana yi a halin tafiya. Amma sallolin da ake na nafila kafin sallar farilla, kamar wanda ya kasance yana yi raka'a 4 kafin azahar, raka'a 2 bayan azahar, raka'a 2 bayan magariba, raka'a 2 bayan isha, to waɗannan su kan baya yi. Bal Ibnu Umar da aka ce masa me yasa ba zai yi ba, sai ce idan da zan yi nafila ai sai in cika sallah. Tunda an rage maka kai sallah raka'a 2, kuma har kana da lokaci ka zo kai raka'a 4 nafila kafin raka'a 2, ka sake wata raka'a 2 nafila kafin raka'a 2, to me zai hana kai sallar raka'a 4 ita kanta? Yace da zan yi law kuntu musabbihan la atmamtu, da zan yi nafilar kafin sallah da sai in cika sallah. Saboda haka waɗannan ratibai su ne ba a yi, sallolin da ake kafin azahar, wato kafin sallolin farilla da bayan sallolin farilla. Amma in ban da su, kamar sallar nafilar dare da shafa'i da wato shafa'i da wutiri da raka'atayil fajr da sallar walaha, da kuma kamar wadda take zawatul asbab, kamar kana cikin tafiya sai shiga masallaci ya kama ka, ba lokacin ba kuma sallar farilla zaka yi ba, amma lokaci na nafila zaka yi raka'atai, zaka yi tahiyatul masjid. Ko kuma wani al'amari ya bujuro maka kana buƙatar kai istikhara, to kaga ba za ka yi in dai kana so kai sunna istikhara bayan sallar nafila ake, tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ka sallah raka'a 2 min ghairi farida, ba ta farilla ba. To in za ka yi, in abu ya bujuro maka a cikin tafiya, alal misali ka je ka yi tafiya kana zaune a waje, sai aka kawo maka wani business kana tunani ka yi ko kar ka yi, kana so ka yi istikhara, to sai ka tashi kai nafilar ka. Wannan nafilar ta istikhara za ka yi, ba za ka ce ai tunda kana halin tafiya ba a nafila ba. Ba ka'ida ba ce cewa ba a nafila a cikin tafiya. Ka'idar shine cewa nafilfili da ake na rawatib kafin salloli na farilla da bayan salloli na farilla su ne ba a yin su a halin tafiya. Wallahu ta'ala a'lam. To sai wannan ya ce assalamu alaikum malam, Allah ya yarda da ayyukanka, ya gafarta maka, ya shiryar da zuriya, amin. Malam, na kasance a baya bana kiyaye sallah, yanzu kuma Allah ya yi min ni'ima ina yin sallah ko da yaushe kuma akan lokaci. Duk lokacin da na gama sallah, na gama azkar da kuma addu'ar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake yi ta Allahumma inni as'aluka thabata fil amr, ina karanta ayoyin nan guda biyu, falillahi alhamdu rabbis samawati wa rabbil ardi rabbil alamin walaula ni'matu rabbi lakuntu minal muhdarin. Ina karantawa ne don jin daɗi, Allah ya bani iko na yi sallah. Malam, yaya matsayin wannan? Ai ba komai ba, kai wannan zikiri ne, kuma abin da ya zo maka ya fito maka daga cikin zuciyarka babu komai. Ba za a ce kayi bid'a ba, tunda ba inda in ka zo kana bayarwa ne kana cewa mutane ku yi wannan wurdin in an yi sallah, to ka mai da kanka wani shehi kenan, ka yi wani bid'a kai ma a lokacin. Sannan malam, ina roƙonka addu'a da sanya albarka akan karatunka, akan karatuna da kuma kasuwanci na da na fara. Wassalamu alaikum. Allah ya sanya albarka akan karatunka, Allah ya sanya albarka a cikin kasuwancinka, Allah ya damu da kai duk, Allah ya ba mu sabati a cikin al'amarin addini. Sannan ya wata biya ta biyu, assalamu alaikum malam, Allah ya ji kan hajiya, amin.
Malam, tambaya nake akan ƙara'in sallolin farilla, wato idan lokacin sallah ya wuce sai an biya ta ko ta kubuce har abada sai dai istighfari, ko ta kubuce har abada sai dai istighfari. Nagode, Allah ya biya malam da gidan aljanna da mu gaba ɗaya. Eh, wannan matsala ce da ake saɓani akai, cewar in mutum ya sallar farilla menene yake wajibi, in mutum ya bar sallar farilla da gangan. Bayan dai an yi ijma'i cewa in mutum manta sallar farilla yayi zai rama ta. In mutum, tunda nassin hadisi ya zo, duk wanda ya bacci bai sallah ba ko ya manta ta, to ya sallace ta in ya tuna. To amma ita sallar da take mutum ya batta da gangan, zai rama ko ba zai rama ba? Mafiya yawan malamai suka ce zai rama, domin sun ce wanda aka ce in ya manta ya rama, to ina kuma ga wanda yake yayi da gangan. Sai dai shi wanda yayi ya manta in ya rama, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la kafarata lahu illa dhalik, ba ta da wata kafara sai wannan. Suka ce amma wanda ya bari da gangan bayan ya rama sai kuma ya tuba zuwa ga Allah akan gangancin da ya yi na barin sallah, amma tunda tana bayansa sai ya rama, tunda nauyi ne akan wuyansa bai sauke ba sai ya sauke. Wannan shine kaulin mafiya yawan malamai, daga cikin su akwai al'aimatul arba'a. Kauli na biyu shine kaulin da Sheikh islam ya rinjayar a kan cewar shi wannan abin da ya aikata ba shi da kafara, ba shi da dama na ya rama sallah, sai dai ta istighfari kawai. Amma tun in dai da gangan ne, in dai da gangan ne ta riga ta wuce, ko ya rama ma ba za a karɓa ba. Abinda kawai zai sanya shi ya zamanto ya kuɓuta shine in ya dace da gafara Allah. Saboda haka sai ya ta istighfari yana ta kyawawan ayyuka. Wannan shine ra'ayinsa. Abinda yake mafi rinjaye shine mazhabar jumhurin malamai, tunda ai ko ya ramar yin istighfari yana nan ana neman sa da shi, saboda wannan ganganta barin sallar da yayi shi kansa laifi ne. Kuma sallar tunda Allah ta'ala ya ce inna salata kanat alal mu'minin, ita sallah ta tabbata haƙƙi wajibi akan mu'minai. To shi kuwa idan haƙƙi na bani Adam ba za ka sauke shi ba sai ka biya, to wani haƙƙin Allah, haƙƙin Allah kuwa shi yafi cancantar a biya. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam fa haqqullahi ahaqqu bil qada, haƙƙin Allah shi yafi cancantar a biya shi. Sai dai zai istighfari akan sake da yayi da ganganci da yayi na barin sallah. Wannan shine mafi rinjaye, wallahu a'lam. Na'am. Cewa min as-salati salatu man taraka habita habita amaluhu. Eh, menene babu ribas? Na'am. A in an rama ma a'a. Wato hadisin Annabi sallallahu alaihi, hadisin Buraida, cewa a cikin salloli akwai sallar da idan mutum ya batta Allah ya bata aikinsa, aikinsa ya ɓaci. Ita ce sallar la'asar. Ita ce sallar la'asar. To tambayar ka a nan shine wato in an rama ma kenan ta riga ta tafi, ba za ta, wato aikin sun rushe. A'a, ba zai yiwu. In ya rama ana kwaɗayi, in ya rama kuma ya istighfari, to ana fata kan cewa aikinsa za su dawo. Domin kamar mutumin da ya ridda ne, idan mutum ya ridda aikinsa dukkan su sun ɓaci. Amma in ya tuba ya dawo musulunci, ba an ce aikin yana dawowa ba? Shi yasa an hadda hajji. Shi yasa da mutum zai yi, in mutum ya yi ridda, hajjinsa, hajji da salloli da yi duk sun tafi. Amma in ya dawo musulunci to duk sun dawo, ba za a ce ya sake yin hajji ba. Wannan hajjin da ya yi ya dawo duk da ya tafi. To saboda haka haka ma wannan aikinsa ya ɓaci, amma in ya tuba ya dawo ya yi sallar, to Allah Maɗaukakin sarki zai dawo masa da ayyukan ƙiyasan akan wanda ya rinda. Na Malam Siraj.
Kamar a ƙasar nan da ke da an ce kilomita 75. To in ya zama tafiya ta ruɗe ne, misali zan je tafiyar kilomita 40, je in dawo, kaga 80 kenan, zan iya ƙasar a cikin ta.
Aha, ahsant, wannan tambayar tana da muhimmanci. Wato ita tafiyar da ake nufi zuwa da dawowa ce ko ka zuwa kawai? Eh? Na'am? Zuwa ne kawai, ba zuwa da dawowa ba. Ba zuwa da dawowa ba. Zuwa kai kasaru, dawowa ma kai kasaru. Eh. In ta zamanto kilomita 40 ba maganar kasaru, kamar Wudil.
Ba magana ƙasar sai ta Bichi shine 40. Malam Abubakar, baka tambayar ka ba.
Kana magana tafiyar kwana da wuni.
Eh.
A kafa ne ko ba kan abin hawa?
Akan abin hawa. Akan abin hawa. Tafiyar kwana da wuni shine tafiyar marhala ɗaya. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira wannan tafiya. To sannan sai wannan kuma ta ce, mace ce ta turo, ta ce, "Assalamu alaikum wa rahmatullah, Allah ya saka muku da alkhairi akan wannan karatu da kuke turowa babu gajiyawa. Na ji bayanin malam a cikin karatun Muwatta wanda ya shafi saki, idan mutum ya ce babu ni babu ke. Don girman Allah tambaya garan, domin jin karatun nan ya jefa ni a damuwa da shakku." Shine wani ya ɗaya daga cikin lafuzzan da za a tambayi miji me yake nufi. In yayi niyyar saki ya zamanto saki, in kuma da ya niyyar sakin ɗaya ne ko biyu ne ko uku, abin da ya niyya shine zai tabbata. To sannan wannan ya ce, "Salamu alaikum Malam Mubarak," yayi da ƙaf. "Tambaya ce da ni, Allah ya ƙara malam lafiya da imani. Tambaya ta ita ce, mutum ne ya je Abuja akan zai yi kwana 5, kaga kenan ba zai yi ƙasaru ba. To ranar da zai dawo sai sallar azahar ta kama shi a Kaduna. Shin zai yi ƙasaru ne ko zai cika sallah?" A wannan abin da ake nufi, in zai zauna a Abuja zai yi kwana 5, ba zai ƙasaru ba. Amma in ya bar Abuja zai taho, yayin da ya sake zamantowa akan doron tafiya, to wannan zai yi ƙasaru komai tsawon wannan tafiya. Yanzu alal misali, mutum ne zai yi tafiya mai tsawo, irin daga nan a mota zai tafi Abidjan. Yanzu idan mutum zai je Abidjan a mota, ai zai kwana nawa zai yi? Wataƙila zai kwana 3. In kuma zai dangana har Senegal a mota, kaga wataƙila zai sati ɗaya. To a wannan dan an ce sati ɗaya ya wuce kwana 5, sai a ce zai cika sallah? A'a, yayin da mutum yake doron tafiya, ko kwana nawa zai yi, ƙasar zai rinƙa yi. Amma in ya zauna a waje har zai yi kwana 4 a bisa ƙaulin jumhur, to shine sai ya cika sallah. Saboda haka wannan tambayarsa da ya ce ya yi kwana 5 a Abuja yana cika sallah, amma da ya taso, da ya taho zai taho Kano, an ya tsaya a Kaduna, zai iya yin ƙasaru? Eh, zai iya yin ƙasaru.
Kamar wannan da ra'ayi.
O raka'a huɗu. To ai shi a tambayarsa shi ya ɗauki ra'ayin jumhur ne. Eh, ya ɗauki ra'ayin jumhur ne. Kai. To. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. Akwai daga cikin yan uwanmu mai halarta wannan majalisi ba ta jin daɗi, ba ta da lafiya, muna roƙon Allah ya ba ta lafiya. Akwai wadda take ita ma da larura a cikin masu zuwa wannan majalisi cikin yan uwanmu, muna roƙon Allah ya inganta mata lafiya, Allah ya amintar da ita daga abin da take jin tsoro. Allah, waɗanda suka riga mu gidan gaskiya, Allah ka gafarta musu. Yan uwanmu musulmi na Palestine, Allah ka ba su nasara, Allah ka amintar da su daga abin da suke jin tsoro, Allah ka kwantar da hankalinsu, Allah ka ba su nasara akan abokan gabansu. Su kuma waɗannan Yahudawa waɗanda suke gana azaba ga waɗannan bayi naka, muna roƙonka Allah ka dakusar da ƙarfinsu, Allah ka karya ƙarfinsu, Allah ka jefa razani a cikin zukatansu, Allah ka sallada azabarka a kansu, Allah ka saukar da tsananinka a kansu. Allah, muna roƙonka ka jefa ka sanya saɓani a tsakanin zukatansu, ka ba da nasara a kansu, ya arhamar rahimin, ya qawiyyu ya aziz. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم أنت ولينا فاغفر لنا وارحمنا وأنت خير الغافرين، وأدخلنا في رحمتك وأنت أرحم الراحمين. اللهم ابسط علينا من بركاتك ورحمتك وفضلك ورزقك. اللهم إنا نسألك خير الدعاء وخير المسألة وخير الفلاح وخير النجاح وخير الثواب وخير العمل وخير الحياة وخير الممات، ونسألك الدرجات العلى من الجنة. اللهم إنا نسألك فواتح الخير وخواتمه وجوامعه وأوله وآخره وظاهره وباطنه، ونسألك الدرجات العلى من الجنة. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم اغفر لنا ولوالدينا وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.